Alamomi guda bakwai ko kuma halaye guda bakwai da in kana da su yake nuna cewa insha Allahu ta'ala za ka iya cin nasara a rayuwarka, za ka iya yin arziki a rayuwarka da izinin Allah. Sai ka tsaya ka saurara ka ga ko guda nawa kake da su. Alama ta farko shine alamar ka yadda da kanka, duk abin da ka sa a gabanka kana ji a zuciyarka da izinin Allah da yardar Ubangiji da taimakonsa sai ka kai magaci, sai ka ci nasara, babu gudu ba ja da baya. Wannan babban a yaƙini ne saboda yadda ka ɗauki kanka haka kake kasancewa. Alama ta biyu shine ka jajirce da addu'o'i da kiyaye sharuɗɗai da duk abin da ya kamata, ka sa Allah a gaba, Allah shi zai kai ka matakin cin wannan nasara. Alama ta uku shine lallai ka taɓa jaraba wasu abu ɗaya zuwa biyu, uku, huɗu, ko da baka ci nasara ba ka koyi wasu darussa a kansu sosai. Don duk abin da ka yi jarabawa ka jaraba ka ga ka yi failing, to wannan yana zuwa maka da wani darasi, sai dai idan ƙwaƙwalwarka ba ta gane wani saƙo ya zo maka da shi ba. Alama ta huɗu, alamar yanzu halin da ake ciki, kana wata kasuwa ko kana wani aiki ko kana wata sana'a wadda ka ɗauka za ta kai ka ga cin nasara a cikin rayuwarka da izinin Allah. Saboda sai kana da problem ɗin da za ka yi solving ko kana da abin da za ka ba al'umma su karɓa, exchange ɗin samun nasararka kenan insha Allahu ta'ala. Alama ta biyar shine, babbar alama ta biyar shine duk wani kana ci gaba da neman ilimi akan abin da kake so ka ci nasara a rayuwarka. Duk wani social media platform da kake ciki, in abin da kake searching shine kana searching ya za ka yi ka ci nasara akan abin da kake kai. Duk iliminka da kake nema abu ne wanda zai amfane ka duniyarka da lahirarka. Ba ka shagaltuwa da entertainment zalla, ko da entertainment ɗin ne idan ka sha shi to sai ka gano menene amfaninsa kuma wane amfani alfanuwa ka samu a cikin wannan. Sai alama ta shidda ita ce alama ta gaskiya da jajircewa a kan halin da kake ciki. Kaga ba ka gudu ba ja da baya a cikin wannan abin da kake ciki, babu wani abu da yake tsorata ka, babu wani abu da yake firgita ka wajen kaiwa da jajircewa a ciki. Sai alama ta bakwai shine investment ɗin da ka yi, kuɗin da kake samu ba ka almubazzaranci a cikinsa, kana sake mai da kuɗinka, kana sake juya su kuɗinka, kana sake linka kuɗinka. Sai bonus na alama ta takwas shine ba ka fitar da gasa da competition tsakaninka da kowa sai tsakaninka da kanka. Kai ne abokin competition ɗin kanka. A kullum kana so ka gano yau ina mataki na ɗaya, to gobe ina so in wuce kaina in kai mataki na biyu. Jibi ina so in wuce kaina in kai mataki na uku. Don kowane ɗan adam da ka gani a rayuwa yana rayuwa ne a bisa ƙaddarar rayuwarsa. Kowa littafinsa daban, kowa tambayarsa daban, kowa hanyar arzikinsa daban. Kar ka tsaya kana kwafar rayuwar wani, wannan ba za ta kai ka ga cin nasara ba. Mu ci gaba da bin biyar Ɗan Auwa Agrotech domin ɗora irin wannan bidiyoyi ko shawarwari da muke bayarwa kanmu wa junanmu don cin nasarar rayuwarmu. Mu yi sharing, mu yi commenting, mu yi liking wannan bidiyo domin samun cin nasarar rayuwarmu. Wannan shine shawarar da nake ba kaina, nake ba 'yan uwana, nake ba abokan arziki wanda suke bin wannan gida mai tarin albarka, Ɗan Auwa Agrotech. Akwai link ɗinmu a ƙasan wannan bidiyo na WhatsApp group ɗinmu, free ne, za ka iya dannawa ka shiga don sharing ɗin ilimummuka da shawarwari wa juna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.